نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 35 ne ko a cikin jeren giyar karatun littafin Al-Jami' as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi, wanda yau muna daren 17 ko ga watan 12 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, daidai da 12 ga watan 6 a lisahin 'yan miladiya wanda bai da tushe suka ce tana da shekara 2025. Yau za mu tashi sabon kitab, sabon littafi. Bale ce Bismillahir rahmanir rahim, kitabul ghusli. Abinda al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya saba da shi na ka'ida, idan ya zo ya tattauna wani hukunci in ya ida zai sabon littafi to yakan sa bismillah. Ya ce kitabul ghusli, ana karanta shi da yi ma'ainun fatha. Kitabul ghasli, kitabu al-ghasl, sannan kuma ana cewa kitabu al-ghusli, littafin da za a yi bayani game da hukunce-hukunce na wanka. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa wa in kuntum junuban, idan kun kasance masu janaba, fattaharu, to ku yi wanka. Shine fattaharu. Idan janaba ta same ku to sai ku yi wankan janaba. Wa in kuntum marda, idan kun kasance marisa lahiya, aw ala safarin, ko kun kasance akan balaguro, a cikin balaguro, aw jaa ahadun minkum min al-gha'ib, ko ɗayanku ya zo daga wurin biyan buƙatar shi ta ɗan adamtaka, ya dawo daga matsugunni, aw lamastumun nisa, ko kuma kun kusanci mata, falam tajidu ma'an, sai zamanto ba ku samu ruwan da za ku yi wanka da su ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, to ku yi taimama da ƙasa wadda take mai kyau. In za ku yi taimamar, famsahu bi wujuhikum, ku shafa makawunanku, afuwan huskokinku, wa aidikum minhu, sannan ku shafa ma hannayenku daga wannan ƙasar. Ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min haraj, Allah ya shar'anta muku wannan dokar ne ta in babu ruwa ku yi ainihin taimama, ko in babu lahiya ko sauran ababen da aka ambata. An shar'anta muku wannan ne saboda Allah baya nuhin li yaj'ala alaikum min haraj, baya so ya sa muku kunci, bai so ya sa ku cikin damuwa da tsanani. Walakin sai dai yuridu, Allah yana nuhin ne li yutahhirakum, ya tsarkake ku, wa li yutimma ni'matahu alaikum, sannan ya shar'anta muku waɗannan dokoki ne don ya cika muku ni'imar shi a kanku, la'allakum tashkurun, don ku zamanto masu godiya ga Allah madaukakin sarki. Kun ga wannan aya ta karantar da mu cewa idan janaba ta kama mutum to akan yi wanka, wanda wannan shine abin da yasa Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya rawaito, ya ainihin koro wannan aya. Wa qawlihi jalla dhikru, da maganar Allah wanda ambaton shi ya ɗaukaka, maganar shi da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, Kar ku kusanci sallah kuna cikin hali na maye, kuna cikin hali na maye. Wannan wani mataki ne daga cikin matakan da aka bi wajen haramta giya. Lokacin da wannan ayat ta sauka, ba a haramta giya gaba ɗaya ba, sai dai an sa dokar duk yadda za ka yi in shanta za ka yi, ka sha kamin lokacin sallah, ta yadda za ta sake ka kamin lokacin sallah. Sannan daga baya Allah madaukakin sarki ya ce: innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Daga baya sai aka haramta shan giya gaba ɗaya. Allah ya ce kar kusanci sallah wa antum sukara, kuna cikin halin su da maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa. Haka wannan ayar ta nuna cewa idan mutum ya bugu ya je sallah, sallar shi ba ta inganta. Wala junuban, haka kuma a halin da kuke da janaba. Wala junuban, kada ku kusanci sallah kuna masu janaba kenan. Illa abiri sabilin, sai dai ga mutumin da yake mai tsallaka hanya. Me ma'anar wannan magana? Abiri sabilin, kun kasance masu balaguro kenan. Ha, ay abiru sabil shine almusafir, an gane? Hatta taghtasilu, har sai kun yi wanka. Wa in kuntum marda, in kun kasance ba ku da lahiya, aw ala safarin, ko kuna kan balaguro, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗayan ku ya je biyan buƙatar shi, aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka cuɗanyu da mata, wato aka samu saduwa, falam tajidu ma'an, sai zaman to ba ku samu ruwan wanka ba. To wannan halin fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama da ƙasa wadda take mai tsalki, wamsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafa ma huskokinku wannan ƙasar da kuma hannayenku. Inna Allaha kana afuwan ghafura, Allah ya kasance ubangiji ne mai afuwa, ubangiji wanda yake mai gafara. Bayan wannan sai malai ya ce babul wudu'i qabla al-ghasli qabla al-ghusli, babin da yake magana game da yin arwalla kamin wanka. Wato yana daga cikin sunnonin da aka sunnanta mutum ya yi arwalla in ya zo yin wankan janaba, kamin ya yi wankan ya fara yin arwalla. Kamar yadda kuka sani, wankan janaba iri biyu ne: akwai wanda ake yi ma arwalla, akwai wanda ba a yi ma arwalla. Wanda ake yi ma arwalla kamin yin shi ya yi falala da lada. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة. الإمام البخاري ya rawaito da isnadin shi zuwa ga Aisha radiyallahu anha cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana idza ightasala min aljanabati, ya kasance idan ya zo za yi wankan janaba, bada'a fa ghasala yadayhi, yakan fara, in ya zo farawan sai ya wanke hannayen shi guda biyu. Wannan wankin hannayen litanzif, dan tsaftace hannaye. Abu na farko da yake fara yi, hannayen shi yake fara wankewa. Thumma yatawadda'u kama yatawadda'u lis-salah, sannan ya arwalla kamar yadda yake ma sallah arwalla. Zai zo gare mu a riwayoyin da ke gaba, kuma waɗansu riwayoyi da su zo cikin Sahihu Muslim, cewa bayan in ya zo zai yi wankan janaba, abu na farko da yake yi, yakan wanke hannayen shi. In ya wanke hannayen shi, sai ya kama ruwa ya wanke al'aurar shi da duk wani abun da ya taɓa jikin shi daga cikin ababen da suke iya taɓa jikin mutum lokacin saduwa. Bayan wannan sai ya yi arwalla irin yadda ake yi masalla arwalla. A waɗansu ruwayoyin yakan yi arwalla so ɗaya ɗaya. Summa bayan wannan, bayan arwallar kenan, yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, sai ya shigar da 'yan yatsun hannuwan shi a cikin ruwa, wato sai ya tsoma hannayen shi cikin ruwa. Wannan ɗanyin Fayukhallilu biha usula sha'rihi, sai ya cuɗanya, ya murza tushen gashin shi, asalin gashin shi. Wato in ya zo yana so ya wanke kai, ba gaba ɗaya yake kwasa ruwan ya zuba ba, a yakan fara jika hannayen shi ne, sai ya sa cikin gashin shi ya murza, ya murza. Summa bayan wannan ya subbu ala ra'sihi thalatha ghurafin bi yadayhi, sannan ya zuba saman kan shi zubawa guda uku wanda yake kwalhowa da hannayen shi guda biyu. Summa bayan ya ida wanke kai, yufidul ma'a ala jildihi kulli, sai ya zuba ruwa ya malalar da su akan fatar jikin shi gaba ɗayanta. Wannan a taƙaice shi ne wankan janaba. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Yusuf At-Tinnisi, shi kuma yana riwaya daga malamin shi al-Imam Malik, Imam Darul Hijra, shi kuma daga Hisham ibn Urwa, daga baban shi Urwa ibn Zubair, daga Aisha, ɗaya daga cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن سالم ابن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت. ميمونة بنت الحارث ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam take cewa tawadda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wudu'ahu lis-salah. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo wankan janaba, ya yi arwalla irin yadda yake yi masalla arwalla, ghaira rijlaihi, sai dai bai wanke ƙafafu ba. Wato da ya zo arwalla, ya yi arwallar gaba ɗaya, da ya kaga ƙafafun shi sai ya ƙyale su, bai wanke ba. Wa ghasala farjahu, sannan ya wanke al'aurar shi. Wannan kamar ba tana ga yin abun a jere ba ne, labari ne kawai take bayarwa. Wa illa wanke al'aura ana yin shi ne kamin me? Kamin arwalla. Ya wanke al'aurar shi, wa ma asabahu min al'adha, da duk abin da ya taba shi na ƙazamta, an fahimta, kamar maniyi ko maziyi ko sauransu. Sun bayan wannan afada alaihi alma, sai ya zuba ma kanshi ruwa, ya zuba ma jikin shi ruwa. Da ya yi da wankan, summa naha rijlaihi, sannan sai ya matsa da ƙafafun shi ya koma gehe, fa ghasalahuma, ya wanke ƙafafun shi guda biyu. Hadhihi ghusluhu min aljanaba, wannan shine wankan shi na janaba. A riwaya ta Kushmihani, fa hadha ghusluhu min aljanaba, ko kuma hadha ghusluhu min aljanaba, wannan shine wankan shi na janaba. To kun ga abun da waɗannan hadisan za su karantar da mu ababe ne kamar haka. Na farko, in ya zo zai yi wankan janaba, yakan wanke hannayen shi guda biyu. Bayan ya wanke hannaye guda biyu, sai ya kama ruwa. In ya ida kama ruwa, sai ya sake wanke hannu. Hadisi zai zo gaba da zai gaya muna haka. Yakan goga shi ga katanga ko ya sa ƙasa ya wanke hannu. In ya ida, bayan ya kama ruwa ya wanke duk wata ƙazamtar da ta taɓa jikin shi, sai ya wanke hannun shi. In ya ida, sai ya arwalla. In ya yi arwalla, wani lokaci yakan yi arwallar gaba ɗaya, ko kuma a'a, in ya zo wajen ƙafafu, musamman da yake kaga a lokutayyan makewayin nan su wurin da ake wanka ƙasa ce, za ka yi samun caɓo ko laka. To da haka sai ya ƙi wanke ƙafafu, sai ya bayan ya ida arwallar sai ya bar ƙafafun bai wanke su ba, sai ya tsoma hannayen shi cikin ruwa ya murza gashin shi, sannan ya kwashi ruwa ya zuba su uku, sannan sai ya wanke jikin gaba ɗaya. Me ya rage? Ƙafafun da bai wanke ba lokacin arwalla. To sai ya gurgusa daga inda ya wanka, sai ya wanke ƙafafu. Wannan shi da abin da waɗannan hadisan suke nunawa. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Muhammad ibn Muslim, Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, ba al-Bikandi ba ne, al-Firyabi. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Sufyan, wannan shine Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, an al-A'mash, daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, an Salim ibn Abi al-Ja'ad, ibn Abi al-Ja'ad, sai an Kurayb, daga Kurayb wanda intaccen bawa ne na Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi bin Abbas, shi kuma yana riwayar hadisin daga Maimuna. Babu ghuslin rajuli ma'a imra'atihi, babin da yake nuna Mutum yana iya wanka tare da matar shi. Yana daga cikin abubuwan da sun zo a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yakan yi irin wannan, yakan yi wanka tare da iyalin shi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم. Aisha tace na kasance mu da Annabi alaihi salatu wassalam muna wanka min ina'in wahidin, daga mazubi guda ɗaya, bokiti ko kuma so ko baho guda ɗaya, min qadahin, daga akushi guda ɗaya, wanda shi wannan mazubin yuqalu lahu alfaraqu, ana ce mishi alfaraq a yaransu. Idan ga wannan sai nuna cewa ya halatta mutum yayi wanka na janaba ne ko ba na janaba ba tare da iyalin shi. Wannan galibi zaka ga ba maki mutum yana da sabon aure zai yi kula da wannan, amma da an kwan biyu sai ya ce ta tsufa, ko ita ta ce ya kwan biyu, ko ce wannan harakar yare ce. Wanda wannan yana kyautata alaka tsakanin miji da mata, akwai nuna so da ƙauna a ciki da kuma kula da shu'ur na mutum. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Adam ibn Abi Iyas, shi kuma yana rawaito shi daga Ibn Abi Zaib, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Zaib, an Zuhri, daga Zuhri, Muhammad ibn Muslim, daga Urwa ibn Zubair, daga Aisha radiyallahu anha. Babul ghusl bis sa'i wa nahwihi, babin da ke nuna cewa mutum yana yin wanka da tiya guda na ruwa wa nahwihi, ko abin da ya kama da tiya guda. Wanda abin da yasa Bukhari ya kulla wannan babi, asali ruwan da Annabi yake wanka da su ke alaihi salatu wassalam, wanda tasirin wannan ruwan kamar ku lura da kyau, a nan ba ana ga iyakance maka ba ne, ana ga baka labari ne na abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake wankan da shi. Idan kai wanka da abin da ya huce wannan, matuƙar dai ba ɓannan ruwa kai ba, baka aikata haramun ba. Amma abin da aka haramta shine al-israf, a wuce gona da iri, ɓannan ruwa da yawa. Kuma wannan wani lokaci yakan sha bamban da yanayi daga yanayi. Yanzu misali lokacin sanyi, za ga fata tana bushewa, tana yin kaushi, ruwa ba su zahir ratsa ta. Saɓanin in lokacin zahi ne ko kuma lokacin damana, ruwa za su ratsa jiki. Sannan ɗabi'ar halittar jikin mutane ba ɗaya ba. Akwai wani za ka samu jikin shi yana da kaushi, yana da hoso, ba maki hannun shi na da tagara ko abin da ya kama da haka saboda yanayin aikin shi. To kaga ba kwatanta shi da mutumin da jikin shi ba haka yake ba. Ma Annabi alaihi salatu wassalam asali yana wanka ne da tiya guda na ruwa, sun wadatar da shi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الصمد قال حدثني شعبة قال حدثني عبد الصمد قال حدثني شعبة قال حدثني أبو بكر بن حفص أنه قال: سمعت أبا سلمة يقول. أبو بكر بن حفص yake cewa ya ji Abu Salama ɗan Abdurrahman ɗan Auf ya ƙulu yana cewa: dakhaltu ana wa akhu Aisha ala Aisha. Yace da ni da ɗan uwan Aisha mun shiga gurin Aisha. Abdurrahman ibn Salama, afwan, Abu Salama ibn Abdurrahman, shi karan kan shi ibnu ukhti Aisha min ar-rada'i, ɗa ne ga ‘yar uwar Aisha ta hanyar shayarwa. Ummu Kulthum, diyar Abubakar Siddiq, ta shayar da Abu Salama ɗan Abdurrahman ɗan Auf. An fahimta? Idan ka gana da dangantaka da Aisha ta ɓangaren shayarwa. Sannan kuma yana ba da labari ya ce da shi da wani ɗan uwan kuma na Aisha sun shiga a gurin Aisha. Shi ma wannan ɗan uwan nata ɗan uwa ne na shayarwa, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim cewa shi da Abdullahi ibn Yazid al-Basri.
Wani sukan ce kuma shine Kathir ibn Ubaid. Kathir ibn Ubaid. Da haka dukkan su ƴan uwa ne na Aisha ta ɓangaren shayarwa da nono. Kun sa a musulunci shayarwa takan gadar da dangantaka irin yadda dangantaka ta jini take samuwa. Ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min an-nasab, kamar yadda Allah ya gaya a Qur'ani, wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati. Da haka idan ka sha nonon mace ta zamanto uwa gare ka kenan, ƴaƴanta sun zamanto ƙannunka kenan, wanda suka girme ka daga cikin sun zamanto yannunka, sun zama danginka kenan, muharramanka, wanda ko aure babu tsakaninka da su. An fahimci wannan da kyau? Tayyib. Yace da suka shiga gurin Aisha, fasa'alaha akhuha an ghuslin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗaya ɗan uwan nata sai ya tambaye ta game da wanka, wanda shine Abdullahi ibn Yazid. Ya tambaye ta game da wanka Annabi alaihi salatu wassalam, ya yake yin wanka. Fada'at bi ina'in nahwin min sa', sai ta ce a mata wani mazubi wanda ruwan da ke cikin shi kwatankwacin tiya guda ne, kwatankwacin kwano ɗaya. Faghtasalat, sai ta je ta yi wanka. Wa afada ala ra'siha, ta zuba ruwa kuma saman kanta. Yace wa bainana wa bainaha hijab, lokacin ta je wanka akwai shamaki tsakaninmu da ita, amma suna hangen kanta, tunda dama ƴan uwarsu ce, muharrama su ce, muharramar ko ga kanta da gashinta ba matsala bai. Daga sun ga lokacin ta zuba ruwa saman kanta. Qala Abu Abdullah, al-Imam al-Bukhari yake cewa qala Yazid ibn Harun, malam Yazid dan Harun Abu Khalid al-Wasiti yana cewa wa Bahzun, da kuma Bahz ibn Asad Abu al-Aswad al-Basri, wal Juddi, da kuma al-Juddi. Shi al-Juddi shine Abdul Malik ibn Ibrahim al-Juddi. Yace waɗannan su duka biyu, su uku kai, sun faɗa a cikin riwayar su da suka yi an Shu'ba, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, cewa ruwan da Aisha ta ce a kawo qadra sa'in, gwargwadon sa'i ɗaya ne, gwargwadon tiya guda. Kun ga can bi ina'in nahwin min sa'in, to su kuma wannan riwayar su suka ce qadrin min sa'in, wato qadra sa'in ko qadri sa'in, kusan duk ma'anar guda ɗaya ce, lafuzan ne kawai ba guda ba. To wannan sai nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana yin wanka da ruwan da ba su huce tiya guda ba. Na al-Imam Bukhari yana riwaya daga Abdullahi ibn Muhammad al-Musnadi al-Ju'fi al-Bukhari. Wannan dan garin su al-Imam al-Bukhari ne, bal ba wai dan garin su kadai ba ma, kakan Abdullahi ibn Muhammad a hannun shi kakan Bukhari ya musulunta. Shi wannan malamin nashi kakan shi a hannun shi kakan Bukhari ya musulunta. Tunda su Bukhari asalinsu za ka iya cewa Turawa ne, ba Laraba ba ne, Ajamawa ne. To wannan yana daga cikin malaman al-Imam al-Bukhari. A cikin kutubu sitta, Abdullahi ibn Muhammad al-Musnadi hadisan suna cikin Sahih al-Bukhari ne da cikin Sunan Tirmidhi. A cikin Sahih al-Bukhari zaka same su da cikin Sunan Tirmidhi kadai. Qala ce haddathani Abdus Samad, yace Abdus Samad ya bashi labari, wanda shine Abdus Samad Ibnu Abdul Waris, wanda Abdus Samad ɗin nan asalin shi saduq ne, amma sabtun fi riwayatihi an Shu'ba. In yana riwaya daga Shu'ba, riwaya shi tana ƙara ƙarfi. Ya ga ce saduq asali shine mutumin da hadisin shi hasan ne, asali kenan. Amma in ya zo riwaya daga Shu'ba, to riwaya shi tana ƙara ƙarfi. Shi yasa kun ga nan qala haddathani Shu'ba. Yasa al-Imam al-Bukhari daga cikin manhajin shi da shi da al-Imam Muslim suka zo riwayar hadisai, sukan zaɓi hadisai ne mafi inganci. Ha? Ko kuma idan an samu mutumin da za a ce har da shi tana da ƙarfi kaso 60 cikin 100, to a cikin hadisan shi ma sai sun dubi mafi ƙwari, sannan sai su zaɓa, sai su ainihin rawaito. Da haka su Bukhari abin da suka yi ƙoƙarin yi shine jam'u asahhi sahih.
Tattaro mafi inganci daga cikin ingantattu. An fahimci wannan? Tunda riwayoyin da ke ga Bukhari ba iyakacinsu ba ne kawai cikin Sahih Bukhari. A yana da hadisai masu ɗimbin yawa, cikinsu ne ya ciro wani ɓangare ya zuba a cikin Sahihul Bukhari. Shi yasa cikin sauran littafai sai ka samu hadisan da babu su a cikin Bukhari, amma ya rawaito su a cikin sauran littafai, kamar irin su Al-Adabul Mufrad ko kuma Khalqu Af'al al-Ibad ko kuma abin da ya kama da wannan daga cikin littafan shi. قال حدثني شعبة، shi kuma ya ce Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti ya bashi labari. قال ya ce حدثني Abu Bakr ibn Hafs annahu qala ya ce sami'tu Aba Salama. Wanda muka ce Abu Salama shine Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf. Waɗansu sukan ce Abu Salama din sunan shi ne, waɗansu sukan ce a'a, sunan shi Abdullah, amma alkuniyar shi ce Abu Salama. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثني يحيى بن آدم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق أنه قال حدثنا أبو جعفر أنه كان عند جابر ابن عبد الله هو وأبوه. أنا الإمام البخاري يروي da isnadin shi har zuwa ga Abu Ja'far. Abu Ja'far ɗin nan shine Muhammad ibn Ali al-Baqir. Abu Ja'far wanda aka yi sani da al-Baqir. Me ma'ana al-Baqir? Shi ne allazi shaqqa al-ulum, wanda ya keta ilimi. Wato mutum ne wanda ya tara ilimi mai ɗimbin yawa. Yana daga cikin Ahlul Baiti, yana daga cikin Ahlul Bait. Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib yana ɗaya daga cikin mutanen da 'yan Shi'a na girmama su sosai, har sukan yi ƙaryar cewa ma yana daga cikin imammansu guda 12. Kusan 'yan Shi'a a aƙidar su limammansu guda 12. Su waɗannan limamman suka ce ba su kuskure ko mantuwa ba su. To ga rashin mantuwa ai kuma siffa ce ta Allah, la yadullu rabbi wala yansa. Amma da adam yakan yi mantuwa, ha, dan adam yakan yi mantuwa. To amma gurin ɗan Shi'a waɗannan limaman nasu guda 12 wanda Albaqir yana cikin su, sukan ce ba su kuskure, ba su mantuwa. Kuma a gurinsu sun san ma gaibu, sun san ilmu ma kana wa ma sayakunu allau kana kaifa yakunu, duk suna da wannan. Da za ka karanta Usulul Kafi, wato littafin Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini, wanda ake ma kirari da cewa al-Kafi, kafi kafiri kafirci. To duk za ga irin waɗannan babuka da irin waɗannan riwayoyi. To Muhammad al-Baqir Abu Ja'far mutum ne daga cikin Ahlul Bait, mutumin kirki. Waɗannan aƙidun da Shi'a ba su da waɗannan aƙidun, ƙaryayyaki ne kawai da 'yan Shi'a ke jingina musu. Mutum ne babu ci ilimi, duk da a zamanin shi akwai waɗanda suka yi shi karatu, amma mutum ne malami sananne ma daga cikin Ahlul Bait, ƙwararre a ilimin Alƙur'ani, ƙwararre a harda, ƙwararre kuma a harkar fiqh. Shi yasa Zahabi yake cewa a cikin tarjumar shi fi Siyar, ya ce muna son shi, muna darjanta shi, amma ba mu wuce gona da iri game da shi. Kamar yanzu misali, ƙwararre ne a Ƙur'ani amma bai kai Ibn Kasir ba. Ibn Kasir ba mai tafsiri ba, Ibn Kasir wancan mai wanda aka sani da ƙira'a. Yace sannan a babin fiqh bai kai su Abu Zinad da Rabi'atul Ra'ayi ba, Rabi'a malamin al-Imamu Malik da su Abu Zinad. Yace a babin harda bai kai ga su Qatada ibn Di'amat as-Sadusi, bai kai ga su Ibn Shihab az-Zuhri ba, amma malami ne babu ko shakku, mujtahidi daga cikin Ahlul Baiti. To shine Abu Ishaq Amr ibn Abdullah As-Sabi'i yake cewa Muhammad al-Baqir Abu Ja'far ya ba su labari annahu, cewa shi al-Baqir kana inda Jabir ibn Abdullah, ya kasance a gurin Jabir ɗan Abdullahi, huwa wa abuhu, da shi da baban shi. Baban shi ne Ali ibn al-Husayn. Wa indahu qaumun, lokacin da suka zo gurin Jabir, saboda Jabir sahabi ne, su kuma tabi'ai ne, sun zo gurin Jabir ɗan Abdullah, akwai wasu mutane a gurin Jabir, sai matsala ta taso.
Aka fara tattauna, aka fara jayayya game da wani ruwa ke isan mutum wurin wanka. Fasaluhu anil ghusl, sai suka tambayi Jabir, tunda shi sahabi ne. Fa qala, ya ce yakfika sa'un, ya ce ai in dai wanka za ka yi, tiya guda na ruwa sun ishe ka. Fa qala rajulun ma yakfini, sai wani mutum ya ce shi dai gaskiya tiya guda ba ta isar shi, wanda shi ne Al-Hasan ibn Muhammad ibn al-Hanafiya, ya ce shi tiya guda ba su isar shi. Nan ba wai yana inkari ba ne, kawai labari ne yake bayarwa game da yanayin jikin shi. To amma da yake tunda ana magana ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, bai kamata ka maganar Annabi ko yanayin Annabi alaihi salatu wassalam mutum ka gitta. Fa qala Jabir, sai Jabir ya ce to kana yakfi man huwa awfa minka sha'ran, in ma kana takama da yawan gashi ne, to wanda ya hika yawan gashi tiya guda ta kasance tana isar shi yana yin wanka. Wa khairun minka, kuma ya hika har a gurin Allah. Wato yana nuhin Annabi kenan alaihi salatu wassalam. Yace thumma ammana fi thawbin, sannan da lokacin sallah yayi, Jabir ya tashi ba su sallah a cikin zane guda. Wannan ma yana daga cikin abubuwan da Jabir yake saboda mutane su gani, saboda ana tattauna matsalar mutum yana iya sallah da riga guda ko da zane guda. Kamar in mutum ya sa zane, sai daidai wuyan shi sai ya saba hannaye, sai ya daure saura a baya. Wannan lokaci kun ga yara sukan irin wannan daurin ko irin mutanen daurin nan. To Jabir wani lokaci yana da zannuwa sarkahe, sai ya ɗauki guda kawai ya sa, sai ya sallah da shi. Ya zo a riwaya da ke cikin Sahihul Bukhari wanda za ta zo gare mu a gaba, da ɗaya riwaya a cikin Sahihu Muslim. Da aka yi sallah, ya yi sallah da riga guda, sai wani ya lallabo ya ce mishi, ya za a yi gaka da tuhuwa kana iya ka yi sallah ka sa zane guda sama, zane guda ƙasa, amma kuma ka ɗauki zane guda ɗaya ka yi sallah? Ya ce eh, na yi ne liyarani ahmaqun mithluka, idan wawaye irin ka su gani su ya halatta. Gasa waɗansu dole in zaka ba su amsa kana kausasa musu saboda yanayin mutum da halayyar shi. To ala kulli hal, wannan da ya nuna cewa ya halatta mutum ya yi sallah da riga guda. Kamar misali yanzu mace ce take da babbar riga wadda za su surce tun daga kafaɗa har ƙasa, sai ta sa hijabi, ko da babu zane sallar ta yi tunda ta surce jikinta. Ko misali iri yadda kake ganin waɗansu ke yi daga cikinsu, sai a sauke zane ya sauka ƙasa, sai a sa dogon hijabi babu riga a yi sallah, ya halatta. Eh, ya halatta. Ko namiji ne misali ka sa riga ce mai kabri babba, ka sa riga guda kawai ba wando ƙasa ka yi sallah. Ba mu ce ka zo masallaci haka ba, amma misali da za ka yi wannan a gidanka ya halatta. Eh, ya halatta. Tunda in kai yi cikin jama'a lokaci ana iya samun akasi ko. To wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi qala haddathana Yahya ibn Adam, ya ce Yahya ibn Adam al-Kufi ya bashi labari, shi kuma yana riwaya daga Zuhair, shi ne Zuhair ibn Muawiya al-Kufi thumma al-Jazari, ana Abi Ishaq, daga Abu Ishaq Amr ibn Abdullah al-Hamdani as-Sabi'i, shi kuma yana riwaya daga Abu Ja'far wanda shine Muhammad ibn Ali wanda ake malakabi da al-Baqir, sai Jabir ibn Abdullah al-Ansari. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وميمونة كانا يغتسلان من إناء واحد. عبد الله بن عباس yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam da shi da matar shi Maimuna kana sun kasance yaghtasilani, suna yin wanka min ina'in wahidin, daga mazubi guda ɗaya, daga kwanon wanka guda ɗaya. Qala Abu Abdullah, tun daga Spain sai da ya gangara ya zo har Bagadaza, Baghdad a ƙasar Iraq. Da ya zo ya shigo masallaci, ya isko ana ta karatu, ya isko Yahya ibn Ma'in yana zaune ana tambaye shi game da rijal. Ya ce a bashi dama, shi baƙo ne yana so ya tambayoyi. Ya fara tambayoyi sai da mutane suka tashi a kai suka ce kai ka raga muna.
Kaɗai ne ke son ka tambayi malamin nan. Ya ce shi balaguro, shi ɗan balaguro ne, ai mai haƙuri. Ya ce zai tambayi Yahya ibn Ma'in. Ya ce ni za ka faɗa game da Imamu Ahmad? Ya ce ba iri na ake tambaya game da Imamu Ahmad ba. Imamu Ahmad shugaban musulmai ne a ilimi da sunna da addini da aƙida. To a lokacin kuma rashin sa'ad da ya yi, yana shi ka duba wanda ya taso daga Spain zuwa Baghdad dan Imamu Ahmad kawai, dan ya je ya haɗu da shi. Kuma ko da ya zo ya isko gwamnati ta samu takunkumi, an haramta mai karantarwa, saboda gwamnati ta zo da fatawar cewa a ce Qur'ani halitta ya ce bai yarda ba. Sai aka ce to an haramta mai karantarwa, kuma an yi mai kwaso a gidan shi. Aka ce mishi to kai wanda ka zo neman karatun ma gurin shi, ai an ruhe makarantar shi, gwamnati ta hana shi karantarwa. Ya ce a gwada mai gidan Imamu Ahmad. Ya zo gurin Imamu Ahmad, ya ce ni mutum ne da na hito daga Andalus, yankin Spain, ba don komai na zo ba sai don kawai in zo in ɗauki ilimi gurinka. Ya ce mishi wallahi hana ni karantarwa. Ya ce in dai za ka bani dama zan yi 'yan dubaru wanda zan rinka zuwa, abin da nake so kawai hadisi biyu kullum, hadisi biyu nake so kullum. Kun sai ya yake yi? Tuwahin almajirai yake sa. In ya sa tuwahin almajirai sai ya nemi wata 'yar sandar shi ya yi doro, yana yawo cikin unguwa kamar yana neman fi sabilillahi. Sai ya leƙa gidan Imam Ahmad, sai a leƙo a bashi hadisi biyu sai ya huce. Ka dubi yadda waɗannan suka ɗauki ilimi da ƙima, wanda kai yanzu kana kan gadon ka ma ilimi na iske ka a gadon matarka. Za ka shiga Telegram, za ka shiga Facebook, za ka shiga YouTube, za ka gashi nan su WhatsApp, duk ko ina karatukan malamai ne. Amma ka danna ka buɗa ka saurara da ka kaga wa sai ka kamar yana kore iblis haka kawai yake. Bai iya tsaya ya saurara. To Baqiya ibn Makhlad da ya gama wannan yawon na tara ilimi, da ya dawo, ƙalubalen da ya isko a garinsu ya yi wahalhalun da ya sha sun yi mai sauƙi saboda ƙalubalen da ya isko gida. Saboda ko da ya zo malikiya ce ke cin kasuwarta a yankin Andalus, fatoyi ne ake na fiqhu akan mazhabar malikiya. Shi kuma malamin hadisi ne, kuma bai bin kowace mazhaba, shi kawai dalili yake bi. Kuma ya zo da littafan da mutanen garin ba su san su ba. Dan yankin Spain da yankin Andalus umuman a fara sanin musannaf na Ibn Abi Shayba gare shi aka fara yin shi, saboda da bai samu damar karatun da yadda yake so ga Imam Ahmad ba, sai ya samu Ibn Abi Shayba, sai ya ta karatu gurin shi. Musannaf na Ibn Abi Shayba kuma littafi ne mai girma, volume 10, mujalladi 12. Da haka sai ya zo da shi. Kitabul Umm na Shafi'i, mujalladi 10 shi ma a fara ganin shi a yankin Spain, shi ya fara zuwa da shi. Da sauran wasu littafai wanda shi ya fara zuwa da su. Kuma da ya zo sai ya buɗe karatu, ya fara yaɗa hadisi da karantarwa. To sai malaman garin suka ga wannan in mun ƙyale shi ba za mu kai labari. Suka ce muguwar ta motsa ko hasada. Suka je wajen gubernar ɗin garin, suka ƙulla mai makirci cewa wannan ya zo ya raba kanun mutane, ya ka sabon maganganu, sabon fatoyi. Shugaba ya ce a kira mai shi, da yake mutum ne mai hankali da dubara. Ya gashe ce na ji an ce ka zo da wani babban littafi sunan shi Musannaf na Ibn Abi Shayba, ce ka kawo mana shi gobe shi. Aka kawo, shugaba ya buɗa, ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, littafin ya birge shi. Ya ce sai kare tare ce littafin na ai photocopy shi. Ya ce ka zauna ka kofe shi, tun da lokacin da hannu ne ake, ka zauna ka rubuce mana shi gaba ɗai. Ya ce ilimi ne wanda ya kamata a amfana da shi. Shi yasa sai ya zamanto Baqi ibn Makhlad yana ce ma malaman garinsu, ya ce a yankin Andalus na shuka abin da ba za a cire shi ba insha Allah sai Dajjal ya bayyana. Wato wannan ilimin hadisin da ya zo ya kawa ba yadda aka iya da shi, saboda musulmai ba ka iya sa musulmai su rabu da sunnar Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka sai zamanto ya sha wahala sosai wajen yada ilimi, amma daga baya sai zamanto ta hanyar shi ilimin hadisi ya yadu, da shi da Ibn Waddah wanda aka yi sani da littafin Albida wan nahyu anha. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Imam al-Bukhari yake cewa kana Ibn Uyaynata yaqulu akhiran. Ibn Uyayna Ya karanta da ɗaliban shi wannan hadisi, amma a can ƙarshe ƙarshen rayuwar shi in ya zo riwayar hadisin sai ya ce an Ibn Abbas an Maimunata, daga Abdullahi dan Abbas daga Maimuna. Kun ga isnadin da Bukhari ya kawo ai daga Jabir ibn Zaid daga Ibn Abbas, shi Abdullahi ibn Abbas shi ke ba da labari. Amma daga baya sai Ibn Uyayna ya zama yana ba da labarin hadisin cewa daga Jabiru dan Zaid daga Abdullahi dan Abbas, shi kuma yana riwaya daga Maimuna, ita kuma tana gayin cewa su da Annabi alaihi salatu wassalam sun kasance suna wanka daga kwano ɗaya. Bukhari ya ce wa sahihu, amma abin da yake inganci ta riwayar Ibn Uyayna a cikin wannan hadisi shine ma rawahu Abu Nu'aym, shi ne abin da Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn ya rawaito na cewa daga Abdullahi dan Abbas ne daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu wato hadisin laysa min Musnad Maimuna, inma huwa min Musnad Ibn Abbas. Hadisi Abdullahi ibn Abbas ne ba na Maimuna ba. Bukhari ya rawaito hadisin daga Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn qala ta haddathana Ibn Uyayna, ya ce Ibn Uyayna ya bashi labari, Sufyan ibn Uyayna kenan, an Amr daga Amr ibn Dinar al-Makki, an Jabir ibn Zaid daga Jabir ibn Zaid al-Azdi al-Basri. Babu man afada ala ra'sihi thalathan, babin da yake nuna hukuncin mutumin da a cikin wankan janaban da yayi ya zuba ruwa sau uku saman kanshi. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال حدثني سليمان بن صرد قال حدثني جبير بن مطعم. بخاري يا رويتو إسناد شهر زواجا سليمان بن صرد وأن صحابي. قال شو بيجي حدثني جبير بن مطعم، ya ce Jubair بن Mut'im ya bashi labari kenan, sahabi ne ke riwaya daga sahabi. Annahu qala, Jubair ibn Mut'im yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa amma ana, amma ni idan na zo wanka, fa afidu ala ra'si thalathan, nakan zuba ruwa saman kaina so uku, wa ashara bi yadayhi kiltayhima, sai yayi nuni ya gwada mutane da hannayen shi guda biyu cewa yakan ɗibi ruwan ya zuba a saman kanshi. Ina wannan sai ya tabbatar da cewa daga cikin sunnonin wanka akwai zuba ruwa saman kai so uku. Da mutum zai zo kawai ya zuba ruwa ya wanke kan ba tare da ya yi uku ba, wankan ya inganta, amma ladar yin guda uku din ta kubuce. Wannan hadisin kun Bukhari ya rawaito shi daga Abu Nu'aym wanda shi da Al-Fadl ibn Dukayn qala haddathana Zuhair, ya ce Zuhair ibn Muawiya al-Ju'fi ya bashi labari, ana bi Ishaq daga Abu Ishaq Amr ibn Abdullah as-Sabi'i al-Hamdani qala, shi kuma yake cewa haddathani Sulaiman ibn Surad wanda sahabi ne, sai Jubair ibn Mut'im wanda shi ma sahabi ne. قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن مخول بن راشد عن محمد بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه قال، daga Jabir بن عبد الله الأنصاري أنه قال، cewa Jabiru yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yufrigu ala ra'sihi thalathan, yana zuba ruwa idan yana wankan janaba a saman kanshi so uku. Wannan hadisin shi kun Bukhari ya rawaito shi daga Muhammad ibn Bashar wanda ake ma yana daga cikin shuyukhu sitta, ya saba hucewa gare mu. قال حدثنا غندر، ya ce Gundar ya ba su labarin shi Muhammad ibn Ja'far قال حدثنا شعبة، شعبة بن الحجاج الواسطي، سي عن مخول ابن راشد. مخول ابن راشد أنا كرنت shi da imam mimun kasra, ha, sannan ayi makha'un sukun, sannan a sa wawun fatha ba tare da shadda ba, ha, haka ake karanta shi. Amma waɗansu malamai sukan karanta shi da mukhawwal. In ka ji wani ya karanta shi haka, ana gini ne kan maganar waɗansu daga cikin malamai kamar irin su al-Hakim, sukan ce mukhawwal. Ma abin da ya inganci wallahu alam shine Mikhwal ibn Rashid. An Muhammad ibn Ali, daga Muhammad ibn Ali Abu Ja'far al-Baqir wanda ya gabata da su, an Jabir, daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari. قال حدثنا أبو نعيم، قال حدثنا معمر بن يحيى ابن سام قال حدثني أبو جعفر قال قال لي جابر أنه قال، cewa Abu Ja'far Muhammad ibn Ali al-Baqir yana cewa qala li Jabir, ya ce Jabir ibn Abdullah al-Ansari yana ce mini atani ibn ammika, dan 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 uwan babanka ya zo. Me suna al'ammu da Hausa? Ya haka ce al'am shine wan uba ko kanan uba. Ba da wani suna Hausa sai wannan ko? Kanan uba ko wan uba. A wannan ai hillanci ne su baffa wannan ko abin nan hillanci ne ba. Kawu wannan duk hillanci ne ko? Su kawu duk hillanci ne. Yana daga cikin tadakhulul lughat. A galibi idan kabila ta zauna, kabilu suka cakudu, sai kashi kowa na ɗaukar kalmomin wani. Yanzu misali Hausan nan, ko lokaci sai kaji kalmomi na buzanci a ciki saboda cakuduwa da buzaye da Hausawa. Larabci sai kaji buzanci ciki. A tafala, tafala buzanci ne, buzanci ne ko? A amma abu da kuke cewa tafala. To wannan yana daga cikin tadakhulul. Ko a larabci kana samu wannan, duk kabilu sun dai sun zauna to sai ka samu wannan ya ɗauki kalmar wannan, wannan ya ɗauki kalmar wannan. Tayyib, al'amu da shine dan uwan uba ko wan uba ko kanan uba. To ya ce dan dan wan babanka ko kanan babanka ya zo gurina, yu'arridu bil Hasan ibn Muhammad ibn al-Hanafiyya, kamar yana mishi nuni ne, yana ishara ne zuwa ga al-Hasan ibn Muhammad ibn al-Hanafiyya, annahu qala, cewa yana cewa ya tambaye shi kaifal ghusl min al-janaba, ya zo ya tambaye shi ya ake wankan janaba. Fa qultu, sai nace mishi kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ya akhudhu thalathata akuffin, annabi ya kasance yakan ɗibawa uku da hannayen shi, wa yufiduha ala ra'sihi, sai ya zuba a saman kanshi, ya wanke kan kenan su uku. Thumma yufidu ala sa'iri jasadihi, sannan sai ya zuba saura, sai ya ruba, sai sannan bayan wannan sai ya zuba ruwa ga raguwar jikin shi. Kenan nan Muhammad, afwan, Al-Hasan dan Muhammad ibn al-Hanafiyya, jika Ali bin Abi Talib kenan. Muhammad ibn al-Hanafiyya ɗa ne ga Ali bin Abi Talib. Al-Hanafiyya mahaifiyar shi ce, ga uwar shi ake jingina shi saboda ita aihe shi, amma ɗa ne na Ali bin Abi Talib. To ya zo ya tambayi Jabir game da yadda ake wankan janaba. To shine sai Jabir yake gaya ma Al-Baqir cewa Ibnu ammika ya zo nan ya tambaye ni game da janaba, wankan janaba. Wani Allah kamar Jabir yana mamaki ne, ya zai a ce kamar irin shi har a wannan matakin bai gama fahimtar matsalolin wankan janaba ba. Ya ce sai na gaya mishi cewa Annabi alaihi salatu wasallam yakan ɗebo ruwa sau uku ya zuba saman kanshi ya wanke har sau uku, sannan bayan wannan abun da ya rage na ruwan sai ya zuba ga sauran jikin shi. Fa qala li al-Hasan, ya ce bayan ya gaya mishi wannan sai shi al-Hasan dan Muhammad ibn al-Hanafiyya yake cewa inni rajulun kathiru sha'r, kana cewa tiya guda, kuma ga yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake wanka da ruwan da ba su da yawa. Yace amma ni mutum ne mai yawan gashi. Fa qultu, sai nace mishi kana Nabi sallallahu alaihi wasallama akthara minka sha'aran, Annabi alaihi salatu wasallam ne ya hika yawan gashi. Kaga wannan abin da yake koya ma sahabbai, ba su in sun ce maka ga abin da Annabi ya alaihi salatu wasallam, ka tsaya ka waɗansu uzuruka ko kuma wani tawili ko wani abin da ya kama da wannan. Saboda shi addini ko abin da ba farilla ba an shar'anta shi ne dan a yi shi ba dan a bar shi ba. Za ga akwai masu irin wannan salon, inda ya tambaye ka, in ka ce mai abu kaza sunna ne, to shi kamar ka ce mai karye ne. Wani ma har tambaye ka zai, amma abun tambayar bayan dukkan sai ce wai abun tambayar wajibi ne, da ka ce ba zai ce to shikenan, ma'ana ba zan yi ba. Shi yasa wani ya zo yake tambayar Abdullahi bin Umar yake cewa me ya hukuncin wutiri? Yace ni dai na sa Annabi alaihi salatu wassalam yayi wutiri, musulmai na wutiri. Yace eh, wai me ya hukuncin? Yace Annabi yayi, musulmai sun yi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda baya sun ya buɗa mai wancan kowa, wajibi ne ba wajibi ba ne da sauransu. Lokacin Annabi yana gare alaihi salatu wassalam, Wannan fayyace bayani na abu cewa abu kaza farilla ne, kaza sunna ne, kaza mustahabbi ne, ba a cika tsaya wannan dogon bayani ba. In Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masahabbai misali yin azumin Arafa ga ladar shi, to ba wanda zai tashi ya tambaya farilla ne ko mustahabbi ne ko kaza kaza, kawai za a je a yi. Tare da cewa in ka kalli karatun kana iya fahimtar farilla ne ko sunna ne, amma su ba wannan ya sha musu kai ba. Ba dai Annabi ya ce ayi ba alaihi salatu wassalam, kuma ga ladar, kawai sai su je su aikata. To in mutum yana rago, to sai ga yayi son ayi ta kashe sunnoni. Kuma daga cikin illar wasa da kuma sakaci game da sunnoni, za a wayi gari in aka daina yi, in wata rana wani ya yi, sai a ce ya zo da bakon abu. Wannan ai har yanzu ana samun irin waɗannan rigingimu. Ka zo masallaci ka yi wata sunna, sai ne ce su ba su taɓa gani ba, kuma su ɗin nan da ba su taɓa gani bai taɓa hita Nijar ba ƙarshen ta. Amma shi tun da bai gani ba to babu. Ko kuma ya ce maka su ba su san da wannan ba, kuma an ka tambaye shi me ya karanta na addini, ƙarshen ta ba littafi guda ɗaya da ya taɓa karanta ya sauƙi. Amma shi duk abin da bai gani ba to kamar abun ya zamanto wani abu ne wanda bai da asali kenan a musulunci. Babul ghusli marratan wahida, babin da ke nuna yin wanka so ɗaya. Wato lokacin da mutum ka zo za ka yi arwalla ko kuma za ka yi wanka, kana iya wanke wurare so ɗaya ɗaya. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد عن الأعمش عن سالم ابن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس أنه قال، شوى عبد الله بن عباس هنا شوى، قالت ميمونة، ميمونة matar Annabi alaihi salatu wassalam tana cewa wada'tu lin nabi sallallahu alaihi wasallama ma'an lil ghusli, tace na ji ma Annabi alaihi salatu wassalam ruwan wanka, da ya zo fa ghasala yadayhi marrataini aw qalat thalatha, kamin ya fara wankan sai ya wanke hannayen shi sau biyu ko kuma sau uku. Tace a riwayar da suka gabata an nuna cewa sau uku ne. Thumma afraga ala shimalihi fa ghasala madhakirahu, sannan sai ya zuba ruwa akan hannun shi na hagu sai ya wanke al'aurar shi. Da ya ida wannan, thumma masaha yadahu bil ard, sai ya sa hannun shi ga ƙasa ya goga ƙasar sai ya wanke. Bayan wannan sai ya fara arwalla har ta kai inda thumma madmada, wato bayan ya wanke hannun kaga kenan sai da ya zo ya fara arwalla sai da ya fara wanke hannayen. Bayan haka kuma thumma madmada, sannan ya kurkura baki, wastan shaqa, ya shaƙa ruwa so daidai kenan, wa ghasala wajhahu wa yadayhi, ya wanke fuskar shi da hannayen shi so ɗaya ɗaya. Thumma afada ala jasadi, sannan ya zuba ruwa akan jikin shi. Thumma tahawwala min makanihi, sannan sai ya gusa daga wurin shi. Bayan ya gusa, fa ghasala qadamayhi, sai ya wanke kafafun shi guda biyu. Kenan lokacin da ya zo arwalla da ya kai kafafu bai wanke ba, kamar yadda hadisan baya suka yi bayani. Sai ya yi da wankan sai ya gusa, sannan sai ya je ya ainihin da ya gusa sai ya wanke kafafu. To kaga na al-Imam al-Bukhari a cikin wannan Kitabul Ghusl din duka hadisan sannu sannu yake ta kama maka su, yana bayanin hukunce hukunce a hankali a hankali. Wanda wankan janaba da zaka samu waɗansu daga cikin musulmai mutum har ya tsufa bai iya wankan janaba ba, kuma abu mai sauƙi a minti 5 sai a koya maka. Amma mutum yanzu akwai wanda da zaka tambaye shi ina ka koyi wankan janaba, ba inda ya koya. Kawai yakan shiga makewaya ne yayi abin da ya biyo mai kawai shi yake yi. Wani kuma bai iya tambaya saboda ya ganin yake in ya zo ya tambaya kamar ya hwaɗi. To kaga wannan girman kai ne, ka zauna da jahilci da rashin sani. A wannan ba karamar illa ba ce, saboda in akwai ilimi inda za ka iya neman shi da samun shi, in ka zauna da jahilci ka mutu da kuskure a gurin Allah baka da uzuri. Wanda inda yake ba malaman ko yana so ya tambaya babu, wannan shine in ya mutu da jahilci tunda bai samu ikon iya tahiya wani guri ya nemi ilimi ba, shine za a yi ma uzuri. Amma wanda yana iya ya tambaya amma sai ya ki tambaya, wannan kaga bai da uzuri a gurin Allah. A lokacin Annabi alaihi salatu wassalam mutum daga wani gari yake tasowa ya zo har Madina Saboda tambaya guda. Wani sahabi ya taɓa tahiya wata ɗaya bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Wani hadisi ya ji ya ɗaya daga cikin sahabbai ana cewa wane yana rawaito shi, ya tahiya wata ɗaya don ya samu hadisin nan guda ɗaya. Wata ɗaya. Kuma ana gaya mai hadisin bai ma kwance kayan raƙumin ba, ya juya ya koma, saboda buƙatar shi ta biya. To ballantana kai da yanzu gashi na a sawwaƙe, akwai waya, akwai masallatayya, akwai makarantu, mutum dai baka da uzuri a yau. In kuka kalli magabata da suka wuce, ba wai ilimin da yake farilla ba, a ilimin da ma ka neme shi mustahabbi ne. In ka ga yadda suke wahala za ka sha mamaki. Yanzu wannan Bukharin da muke karanta sai da shekara 16 yana tara hadisan, 16. Ɗauki wannan Baqiyu ibn Makhlad al-Qurtubi al-Andalusi, asalin shi mutumin Spain ne a zamanin su al-Imam Ahmad. So biyu ya hita balaguro neman ilimi. A karo na farko da ya hita sai da shekara 20 sannan ya dawo gida. Da ya sake hita ya koma sai da shekara 14 ya dawo. Shekara 34 yana yawon neman ilimi da tara hadisai daga Spain. Amma sai da ya je Misra, ya je Iraki, ya je Sham, Siri kenan a yau da yankunanta, ya je Hijaz, su Makka da Madina, duk sai da ya je. Kuma al'adar shi mutum ne mai tahiya a kafa, baya hawa abun hawa. Duk ƙasashen nan a kafa ya kewaye su. Shi yasa tarihin musulunci ba wanda ya rubuta littafi musnad mai girman irin nashi. Musnad ɗin shi ya yi ma na Imam Ahmad girma. Imam Ahmad musnad ɗin shi kusan hadisi 40,000 a ciki, amma nashi ya huce na Imam Ahmad da nisa, duk da littafin ya ɓace ba a same shi ba har yanzu. Amma da ya